Wannan wani free mining ne wanda zaka ke tapping ka haɗa wasu 'yan coin ɗinka, sai kai withdraw na USDC, wanda a halin yanzu gashi na yi withdraw wajen sau biyu zuwa uku. Wayanda suke tare da ni a cikin groups ɗina, na tura muku shi, wanda na ce zan muku bidiyo domin ku ga hanyoyin da za ku bi ku iya cire wannan USDC ɗin. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi haka. In kuma kana kallon bidiyon nan ne a wani waje daban wanda kai baka samu link ɗin ka yi rijista ba, to za ka iya duba description na bidiyon nan, ko kuma ka shiga cikin Telegram ɗina, gashi nan mai suna AMG Hausa TV channel, to za ka samu shi wannan link ɗin a can. In ka shiga ka danna wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta #gold, zai nuna maka ainihin link ɗin, sai ka danna. To in ka danna zai kawo ka nan wajen kamar haka. Abin kwa da za ka yi shine, in kuka kai duban ku zuwa sama da ku ga nan wajen an samu ku 1000/1000. To coin ɗinsu ne wanda za ka taɓa sau adadin 1000. Daga nan bayan minti 15 kuma duk kana da dama ka iya taɓawa. To a rana za ka iya haɗa dubbannai sun kai adadi da yawa in dai kana da lokaci. To sai kuma abu na gaba wanda in gaya muku, wanda dole sai ka yi shi ne ma kafin ka iya withdraw ɗin, watan shi ne wajen task ɗin nan. In ka shigo za ka ga akwai task ƙwaya uku wayanda dolen dole sai ka yi su kuma sun karɓa kafin ka iya samun damar ka yi claiming ɗin abin da ka tara har ka yi withdraw ɗinsa. Yadda ku ake task ɗin shine, kowanne za ka bi ka taɓa kansa, zai kai ka zuwa inda suke so ka je. In group ne sai ka yi joining, sai ka yi screenshot bayan ka yi joining ɗin. Sai ka dawo sai ka taɓa wajen da aka ce maka check ɗin nan, zai nuna maka ka ɗora wannan hoto na screenshot ɗin, to sai ka saka shi. To daga nan sai ka yi wa shingun na ƙasan ma. To bacin ka gama, za ka ga ya tsaya yana pending, wanda dole sai sun saka maka dukkan su good shine an karɓe ka. To yanzu kafin a sa good ɗin, in ka zo ka nan wajen wallet ɗinka, za ka ga gashi nan ko da ka yi tapping ka tara da yawa, in ka taɓa claim ba zai yi ba. To dole sai sun karɓi wa'annan task ɗin naka shine kake daman kai claim ɗinsa. To in kai claim ɗin, ta ya za a yi ka cire ya shiga zuwa cikin Binance ɗinka? Domin iya Binance ake iya tura shi. Yadda za ka yi hakan shine dole sai ka ɗauko wani application mai suna SL8, gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma already zan ajiye muku link ɗinsa a description. Amma yanzu hakan ka shiga Play Store ma, in ka rubuta sunan nasa da ka gan shi, sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, da buƙatan ka yi rijista kamar yadda za ku ga zan yi yanzun nan.
Dole sai ka sa invitation code kafin ka iya rijistan shi wannan SLH ɗin. Gashi nan invitation code ɗin kamar yadda kuke gani. Dole sai ka sa invitation code ɗin daidai kafin ya iya wucewa. To daga nan za su tura ma OTP code akan Gmail ɗinka, sai ka je ka ɗauko, sai ka zo ka saka a nan wajen kamar da yadda kuke ga ina yi ɗin nan. To daga nan za su ce ka ƙirƙiri nickname, sai ka nemi suna wanda kake ga wani bai taɓa sa irinsa ba sai ka saka. In ma ka sa sunan yaƙi, za ka iya ƙara lamba a gaba. To shikenan, daga nan zai ce ka ƙirƙiri password, sai ka haɗa password mai lamba da suna sai ka saka. To shikenan, ka buɗe shi wannan abin. In wayanka na thumbprint da ka iya sa biometric.
To in ka gama rijistan sa, da buƙatan ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka shiga wajen wallet ɗinsa, sai ka zo ka yi activation ɗinsa, wanda duk hakan ba wai kuɗi za ka sa ba, free ne, kai dai kawai kake kallon yadda ake yi a screen ɗin nan. To in ka gama shi ya zamto ready, sai mu koma cikin Gold Eagle ɗin namu, sai ka zo ka nan wajen wallet ɗinka, sai ka taɓa shi ainihin SLH ɗin, zai ce ma kai connecting ɗinsa da shi wancan SLH ɗin da ka ɗauko na Play Store. To sai ka taɓa shi ma, zai buƙaci ka saka Gmail ɗinka da kai rijistan shi wancan SLH ɗin da password ɗinka da komai. Wanda da zarar ka yi joining ɗin shi ya yi connecting, shi kenan. In sun karɓi wannan task ɗin naka da kai, to in ka zo ka nan wajen, in ka taɓa claim, za ka ga yayi claim, sun baka Stardust. To daga nan sai ka yi minimizing, sai ka je ka cikin SLH ɗin naka, za ka ga Stardust ɗin da suka baka. Sai ka shiga exchange, sai ka danna Stardust a sama, ƙasa kuma ka saka USDC. Daga nan sai ka taɓa iya adadin da kake da shi kamar haka, sai ka danna, sai ka yi swapping ɗin shi ya koma USDC. Komai ƙarancinsa inda ya kai daga 0.2, 0.5, 1, 10, 9 ko nawa ne za ka iya cirewa. To yadda za ka cire ɗin kuwa shine dole sai ka yi amfani da Binance, domin Binance su kaɗai suke da network ɗin USDC wanda su wa'innan ɗin suke buƙata. To sai ka tafi zuwa cikin Binance ɗinka, sai ka shiga wajen deposit, sai ka yi searching ɗin USDC. In ya nuna ma, sai ka yi amfani da wannan network ɗin. Gashi nan kamar yadda kuka ga na kewaye muku shi. To sai ka ɗauko wannan network ɗin kenan, sai ka zo ka saka. Kana sakawa, in kai next, zai ce ma ka sa adadin amount ɗin. To sai ka danna duka za ka saka.
Sai kuma ka yi minimizing, ka koma Binance ɗin naka, ka ɗauko memo. Domin shi USDC mai wannan network ɗin yana da memo, in baka sa memo ɗin ba, ba zai je maka inda ka tura ba. Don ka ɗauko memo ɗin, sai ka zo ka saka a nan wajen, sai ka danna. Daga nan in ya ɗan samu minti 1 zuwa 5, in ka shiga Binance ɗinka, za ka ga abin da ka tura ɗin ya je maka can. To already ya je shi a matsayin dala ne. Za ka iya converting ɗin shi ka je ka yi sai da shi whatever dai, in ya shiga Binance ɗinka ka san yadda za ka yi da shi. To shi wannan update ɗin kenan. Sai kuma ga masu tambaya, na san dole mutum zai buƙaci tambayan cewa yana yin referring? Eh, yana yin referring, amma wanda ka yi referring ɗin sai ya yi komai da komai complete, sun yi task an karɓe shi kafin su fara tara maka referring ɗin. Sai kuma na san wani zai iya cewa zan iya amfani da wata exchanger, ba zai yiwu ba, dole sai da Binance za ka yi amfani domin ita ɗaya ce mai wannan network ɗin. To inda akwai dai wani mai sauran tambaya kuma zai iya min magana a WhatsApp ɗina, ga lamba na kamar haka. Amma sai dai da Allah kar a kira, domin ko an kira in ya shiga ba ni da damar ɗauka. Na gode, ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV. Ni ne naku Sadiq.